Sannan kuma yana daga cikin abin da ake so ga mafi yawan mutane mu lura da shi shine idan kuma ikon Allah daga wannan rashin lafiyar mutum bai tashi ba, yana daga cikin abu mafi girma wanda magabata suka tafi a kansa, kuma abu ne mai kyau, suna ta riga ta tabbatar da shi, shine gayar da yin jaji ko ta'aziyya ga wanda aka jarrabe shi. Falalar yin jaji ko ta'aziyya ga muftala wanda aka jarrabe shi, wala Allah gidansa ne ya samu iftila'i, wala Allah a'a wani iftila'i ne ya samu game da abin da ya shafi rashin lafiya ko wani dukiya ko wani abu dai, tunda Allah ya riga ya ce wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, haƙiƙa za mu jarrabe ku da wani abu na daga tsoro kamar halin da muke ciki, wal ju'i da kuma yunwa kamar halin da muke ciki, wa naqsin min al-amwal da kuma tawaya na daga dukiya kamar halin da muke ciki, wal anfus da rasa rayukan yan uwanmu kamar halin da muke ciki. Ita wannan aya kusan ita fa tana magana ne akan halin da ake ciki. Wasamarat, a yi shuka ta lalace ko ku yi shuka a hana kuɗi ba ko ku kasa mayin shukar kamar halin da muke ciki. Sai ce wa bashir sabiri, ka yi bishara ga masu haƙuri, allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To su ne waɗanda idan wata musiba ta same su suka mai da lamuran su ga Allah da cewar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mafi yawan mutane kusa yanzu a muna rayuwa ne bisa jarrabawa, bisa irin wannan tsari da Allah ya ambata, wanda a gaskiyar magana to duk lokacin da Allah ya baka iko kaji ɗaya cikin yan uwanka ya samu an jarrabe shi, wala Allah rashin lafiya ne da muka ambata a baya, wala Allah tawaya daga wani ɗan uwansa ya rasu, wala Allah kaza, wala Allah kaza, wala Allah kaza, to yana da kyau ka tashi ka je ka yi masa jaji. In na jaji ne a cikin gidansa ya ƙone jaji, ya yi asarar wani abu jaji, ta'aziyya kuma ya rasa wani abu na daga cikin ɗan uwansa. To wannan ana so lalle lalle in ka samu dama ka je ka yi, domin wani yana daga cikin abu mafi girman falala wanda ake so a ce bawaye. Aka ce ittafaqal fuqaha, malamai sun yi ittifaqi rahimahullahu ta'ala, Allah ya musu rahama, ala annahu yustahabbu at-ta'ziya al-masa'ib, ana so ka je ka yi ta'aziyya ga wanda aka jarrabe shi. Wattafaqu ala annahu laysa hunaka lafzun mu'aqqit fi du'a at-ta'ziya, sai dai ba a ayyana wata tsarin addu'a lokacin da ka je wa mutum jaje ko kuma ta'aziyya ba, a ce sai addu'a kala kaza ko kala kaza. A za ka dai mishi addu'a, Allah ya tsare, Allah ya kiyaye, Allah ya kaza. In kuma har sai ka addu'a ne kamar yadda aka saba, to shi ma kuma akwai usulubi. Shi ne aka ce babu wata addu'a da aka ayyana ta ga ta guda ɗaya a ce dole sai ita. To akwai kaifiya yadda ya kamata a ce a yi addu'a, za mu zo ga wannan shi ma zaman kansa yake, amma dai muna so muna muku falalar ziyara ko yin jaje ga wanda aka jarabe shi. Shi ne su kuma wastadalu bima yali, su kuma sun kafa hujja da abin da za mu karanto ɗaya daga cikin hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa ma min mu'min, babu wani mumini ya azi akahu bi musibatin, wanda ya je jaje ko ta'aziyya ga dan uwansa ga wata musiba ta samu wani dan uwa, illa kasahu Allahu azza wa jalla min hulal karama, sai Allah ya lulluɓe shi da tufa na ado yawmal qiyamah, ran tashin alqiyama. Falalar ka tashi ka je ka yi jaje ko ka yi ta'aziyya ga waninka wanda Allah ya jarrabe shi ko ya samu rashi wani dan uwansa, to ran tashin alkiyama za ka ganka, in aka ga irin ku to za a gan ku cikin siffa ta kamala da daraja da ado wannan daga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda menene? Saboda yadda ka je ka ga yadda mara lafiya kai jaje ga dan uwanka ko kuma kai masa ta'aziyya.